إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، uwa masu kallonmu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, nake muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. A wannan shiri Taskar Hadisai, a yau muna tare da hadisin Abdullahi ibn Abbasin daga cikin kyawawan ɗabi'u. Abdullahi ibn Abbasin shine Abul Abbas, habrul umma wa tarjumanul Qur'an. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Ashajji Abdul Qais: inna fika khaslatayn yuhibbahum Allah ta'ala, yuhibbahum Allah ta'ala, alhilmu wal anatu. Rawahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Ashaj Abdul Qais cewa lallai tattare da kai akwai wasu ɗabi'u guda biyu, kuma ɗabi'un nan Allah yana son su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mai ɗabi'u guda biyun da yake da su, kuma Allah yana son wannan ɗabi'u. To lallai ni ma in siffatu da wannan ɗabi'a ko ɗabi'u, kai ma yi ƙoƙari ka siffatu da su. Al'amarin farko, alhilmu. In an ce alhilmu shine kaffun anil ghadab, ka kame barin yin fushi. Kamewa barin fushi ɗabi'a ce mai kyau da Allah yake santa. Wannan siffa ce ta ibadur Rahman da Allah yake cewa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka musu magana, suka musu jahilci, za su ce salama. Kaga wannan yana daga cikin darussa da ake so mu samu cikin azumin Ramadana. Kai ba ma cikin Ramadana ba, wajen Ramadana ana buƙatan wannan ɗabi'a, to ballanta kuma kana Ramadana. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. To amma kaga da yawan mu wa idha khatabahumul jahiluna ba salama muke faɗa ba. Kaga salama SAL zuwa ƙarshe, amma wannan zai fara da U ne, suna wani banki UBA, sai ka ji mutum ya kira shi da kuma NKA. To kaga ina da kyakkyawan ɗabi'a maimakon wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kuma yana yawa mutum yana azumi kuma yana zage-zage, kaga ya jefar da ladan azumin shi kwata-kwata. Sannan abu na biyu shine al'anatu, bin abi sannu a hankali. Yana da kyau ya kasance muna da alhilmu, juriya, kamewa barin fushi, sannan kuma da rashin gaggawa. Shine al'anatu, ka dinga tafiya a nitse, kana al'amuranka a nitse tare da lissafi. To wannan yana daga cikin abubuwan da Allah mai girma da ɗaukaka yake so. In muka duba hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana da ɗabi'u biyu da Allah yake son su. Kaga yana daga cikin abin da Ahlus sunna suke kafa dalili da shi, isbat sifatil mahabba lillahi ta'ala, tabbatar da siffan ƙauna ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan yana nuna maka falalan wannan ɗabi'a ta alhilmu, ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a fusatar da shi amma ba zai fusata ba. Duba balaraban ƙauye da ya zai shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce a'tini min malillahi alladhi indak. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi mai murmushi ya ce aje a bashi, ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada hankali ba. Alhilmu. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata mata ta gaya mai mummunan magana, ce ittaqillaha wasbiri, ya ce ilaika anni, tashi ka bani guri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kame bai fushi ba. To lalle wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin shi, ɗabi'a siffa ce ta Allah mai girma ɗaukaka. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu wajen samun wa'annan ɗabi'u kyawawa, alhilmu wal anatu. Hadithin nan Imamu Muslim ya rawaito shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.